الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To farko ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sada mu da alheri a wannan anguwa taku mai albarka domin mu halarci buɗe wannan masallaci, da fatan duk wanda ya taimaka wurin gina shi, kamar yadda Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawalin Allah zai gina mishi gida a aljanna. To duk wanda ya taimaka ko da da addu'a ne, Allah ya biya su sadaka wannan ladan. To kafin a buɗe masallaci an ce a yi ɗan muhadara, a yi bayani, amma ba gaya mun akan me zan yi magana ba. Ni da kaina ne na ga tunda ba ce ga abin da zan yi magana ba, na ce to ya kamata mu yi bayani ba kawai ga mutanen da ke cikin masallacin nan ba, har da wanda suke waje suna gani abin da fitinar da ta fuskanci al'umma gaba ɗaya. Ya za mu haska da littafin Allah da kuma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu ga mafita daga fitinan nan, domin ba wani abu da zai zo sai Allah ya bayyana mana cikin littafin shi. Ba wani abu da zai faru sai mun samu a cikin sunnan da ta inganta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ga bayani. Wato abin da muke so mu yi magana kan shi shine kan wato samari. Samari kuma samarin nan wayanda Allah ya buɗa musu suka fara fahimta addinin musulunci. Wayansunsu sun haddace Kur'ani, wayansunsu sun yi littattafai, wayansunsu ga sunan dai kowa da daraja da Allah ya bashi. To amma wayannan matasa ana tsoron al'amarinsu in ya kasance za su aiwatar da wani abu na addinin musulunci ba tare da waiwayan ko jagorancin shugabanni manya wanda suka san jiya kuma ga su yau tare da su. Tabbas bayani ya zo a cikin Alkur'ani, bayani ya zo a cikin sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi ra'ayul ayn yanan mun gani. Ba hujja da tafi wayan abubuwa guda uku. Abu ya zo cikin Kur'ani bayyananne, ya zo cikin sunna bayyananna, sannan kuma a zo a gan shi a waƙi, a gan shi gashi na ya faru. To yara matasa masu saurare su ji. Na farko abin da nake so in gaya musu, maganan alwala albara ne. Shin waye musulmi ke jibinta, waye musulmi ke ki? A wannan babi ne yara ke tsanantawa su wuce gona da iri. Maimakon su kawo alheri sai su kawo wannan al'umma babban sharri. Irin wannan yara, kamar yadda hadisi zo zai bayani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba an ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ba, tausayi gare shi ƙwarai da gaske. Allah ya ce mai fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalid alqalbi lam faddu min hawlik. Sahaba annabi ya ce rahama ce ta Allah fa ya sake da abin nan saukin hali, saukin hali. Da ka kasance mai kakkausar zuciya, Sahabbai da muke magana nan ko da su ma sun watsewa manzon Allah. In sahabbai za su watsewa manzon Allah, wai faɗa? Allah ya ce da kana da kaushi da tsanani za su watse, za su watse. Ba ku gani mata na da aka zo suratul juma'a, da aka zo yana khutuba, sai Dihya ya zo da kaya daga Sam. Allah yake tijaratan aw lahwanin faddu ilaiha wa tarakuka qa'iman. An zo da kaya daga Sham, kowa na ribibi me zai samu, ga kuma ana huɗu ba sallan juma'a. Sahabbai ratatata suka fita wurin ayari, an ce mutum 12 suka tsaya. Ya'ani ya ce ko dai abun nan ka sha wani abu ne? Ya ce a'a. Sai annabi kawai da kai ya sake zagayowa ta gefen nan, yana ƙoƙarin neman mishi uzuri ka a yi mishi mai haddi. Saboda haka babu mai shakka cewa wanzu Allah mai tausayi ne kuma rahama gare shi, tausayi da rahama. Sahabi ne ya ba wata mace wasiƙan sirrin yaƙi da ake yi, ya je kai mutanen Quraysh. Ana yaƙi ka ba da sirri, maƙiya ka ba su sirri. Wannan laifin a yanzu, a zamanin yanzu, treason ne. Kun sa a soja mai ake mishi? Kisan shi kawai, kashe shi ake yi. Allah ya nuna ma manzo da nurin nubuwa, ya aika Ali bin Abi Talib, Khalid bin da sauran sahabai, suka je suka kama matan nan. Shi wannan sahabi aka annabi ya tambaye shi, me yasa kai wannan aikin? To kowane muhajir da ya hijira daga Makka ya zo Madina yana da 'yan uwa a can wanda za su kula da dukiyar shi da ya bari. To shi kuma baya da su, saboda haka yana so ya yi ma Quraysh wani abu da za su ji tausayi domin dukiyar shi ko wanda ya rage da masu rauni a cikin iyalin shi, su rage musu adawa, domin za su ce ai wancan tare da mu yake. Shine dalilin shi, iyaka abin da ƙwaƙwalwar shi ta ba shi. Wa ya gaya muku cewa wanda ya yaƙin Badar Allah bai ce je ka yi abin da kake so na yafe ma? Yana da sabiƙa, ya yi abu na kirki wanda ya fi wannan. Da yaƙin Badar ba ya abu ƙaramin yaƙi ba ne. Gashi mutum ya yi laifi da za a kisa, amma nabi yake neman mishi, shi ne lauyan shi. Aka ƙyale bawa Allah nan. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tausayi gare shi, hatta haddin bai son ya neman mishi uzuri. Shine wani hadisi ya zo ya ce udra'u al-hudud bil shubuhat. Dan samu shubha kadan kada a yi ma mutum haddi. Duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙarshen zamani wa'yansu samari masu ƙananan shekaru za su bayyana. Masu ƙananan shekaru za su bayyana. A ruwayan Malik yake cewa ya kharuju fikum qaumun tahqiruna salatakum ma'a salatihim. Wayansu mutane za su bayyana gare ku, za ku rena sallar da kuke yi in kun ga sallar da suke yi. Wasu yamakum ma'a siyamihim, za ku rena azumin da kuke yi in kun ga azumin da suke yi. Wa amalukum ma'a amalihim, da ayyukan ku za ku rena akan su yanda suke. Yaqra'una alquran, suna karanta Qur'ani. Wala yujawizu hanajahum, karanta Qur'ani.
Amma Kur'anin bai wuce ina maƙogwaransu. Kowace munasaba ko me yayi zai gaya maka ga dalili, ga aya. Wa yaqra'una alquran, amma bai wuce mai maƙogwaransu. Yamruquna min ad-din, suna fita daga addinin musulunci. Muruqu sahmi min ar-ramiya, kaman yanda daga dabban da aka halbe shi da ita, domin mashi in dabba na kusa aka halbe shi da mashi zai shiga ya fita. Haka za su fita cikin addinin musulunci. Ta wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, in adraktuhum laqataltuhum qatla ad. Da na riske wayannan samarin zan kashe, istisal ake kiran shi, zan gama da su, ba zan ba ko ɗaya ba, kamar yadda Allah ya halaka mutanen wa Ad. Annabin rahama ne fa, mai tausayin nan fa, mai a kawo haddi fa, ya ce yana ƙoƙarin neman dalili, ya ce inda ina da rai suka bayyana ni zan kashe su, kuma ba zan ba ko ɗaya a cikinsu ba, domin ba wanda zai cuci al'ummar shi kamar su, ba wanda zai cuci al'ummar shi kamar su. Kai yanzu kawai ma ko da na yi shuru baka san su ba? Eh? San su. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce suna karanta Qur'ani amma bai wuce makogoran su. Me Allah yake gaya mana Qur'ani? Suratul Araf aya ta 42. Wallazina amanu wa amilus salihati la nukallifu nafsan illa wus'aha ulaika ashabul jannati. Wa'anda suka yi imani wa amilus salihat, kuma suka aikata ayyukan ƙwarai, salihan ayyuka. Sai Allah ya zo da abin da ake kira jumla i'tiradiyya. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Da ya ce wallazina amanu wa amilus salihati, da in za a wuce da magana sai a ce ulaika ashabul janna, shine khabar wancan mubtada. To wannan la nukallifu nafsan illa wus'aha jumla i'tiradiyya, domin kada a yi nisa da maganar, dan ka gane ce aka ce salihat. Allah ya ce amma ban kallafa ma mutane sai abin da su mutanen za su me, sai abin da za su iya. Shine da yawa Allah yake faɗa, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat alaiha la nukallifu nafsan illa wus'aha. Qur'ani ya ce duk abin da aka ce ka yi daga alif har zuwa ya na musulunci gaba ɗayan shi, ka yi wanda za ka iya. Wanda ba za ka iya ba, ba ɗora shi ba a kanka. Duk mai karanta Qur'ani ya san wannan. Mutane da yawa da ma ana magana suka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sun san me ake nufi. Shi yasa fuqaha suka fitar da ƙa'ida. Wannan ƙa'ida ɗin al-fiqhiyya shine at-ta'atu hasba at-taqa. Yi ma addini Qur'ani da sunna da wannan ta'a hasba taqa, gwargwadon iyawa. Shi yasa hadith ya zo, idza amartukum bi amrin, inna umurce ku da wani abu, fa'atu minhu mastata'tum. In nace ku yi abu, ku zo abin da za ku iya. Wa idza nahaytukum anhu fantahu. Duka addini haka ne, iyawa. Sai za ka iya, za ka yi. Misali.
Ya rinka yawo da alawa don kai zo hypoglycemic. Azumi ne, kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Azumi ne, amma ka ce wanda ba zai iya ba ga abin da zai yi, wanda ba zai iya ba ga abin da zai yi. Hajji, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabil. Hajji ga wanda zai iya ne. Shi yasa nake mamaki, sai kaga wani mutum fakiri ya je wurin Alhaji, yalla Alhaji, don Allah a taimake ni in sauke farali. Fakiri ne fa. Wa ya ce ya farali ne a kanka in baka da kuɗi ba haji? Shi yasa wata na muka je ana saukan karatu, wani bawan Allah sai ya ce wanda ya zo na ɗaya a musabaka ya ji daɗi, sai ya ce ya biya mishi kuɗin umra. Shi na gefen yana gefe na ne, ya ce ya biya ma wancan kuɗin umra. Sai na jawo shi na ce nawa ne kuɗin umra? Sai ce miliyan 2.5. Na ce to ka tambaye shi in yana da gida ka fara sai mishi gida, in bai da gida kai. Oh, kana na ko? Ya tambayi mutum kana da gida, ya ce a ban da shi. Na ce to wanda bai da gida zai je umra? Kuma sai ya ce to za a baka miliyan 2.5 ka sayi gida, kuma duk da haka za mu je umra da kai. Hajji sai ga wanda zai da yake da mastata'a. In ba za ka, wani yana da kuɗin kuma bai da lafiya, wani yana da kuɗi bai da lafiya, ba a ce hajji ba a kan shi dole. Zakafa, mutum bai da nisabin kuɗin nisabin zakka, sai an zo an makure shi ya fitar da wani abu, sai ga mai kuɗi. Kai imani nan ba bayyana shi da ɓoye shi. Allah man kafara billahi min ba'di imanihi, duk wanda ya kafirta da Allah bayan imanin shi, sai kuma Allah ya kawo istithna'i, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Amma dai wanda aka tilasta shi baya so, amma zuciyar shi cike take da imani, to wannan bai da laifi. Saboda haka in an zo ma, kamar lokacin da ake irin rikicin nan, kaga an datse hanya, kaga arna ne sun ke so kashe duk inda musulmi yake, sai su zo da kaga haka sai ka ce Jesus saves. To kai irin wannan abubuwan da suke na ka nuna kai kafir, amma kai ne dan me baka da laifi. Imanin kanshi ma in akwai tilastawa, amma zuciyarka fa natse take da imani, to Allah zai maka afuwa. To me a cikin addinin musulunci da wai tilas tilas sai kai shi, kuma baka iya ba, kuma baka da ƙarfi ba? To za a yi samari za su zo su ce za su ɗora wannan al'umma akan abin da ba za ta iya ba. Koko yanzu da muke karatu ba ku ga akwai class primary ba da nursery har akai jami'a ko? Sai wani professor na jami'a ya zo 'yan primary, shi ya ce malamin lissafi ne, zai koya musu calculus da ake PhD. Eh? Ba su gane ba. Ya wahala ya wahalar. To shine wayannan mutane al'unci yayi baya yayi baya. Yanzu abin da ake ƙoƙari ma mutane su gane menene tauhidi, menene ma'anan kalmar la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Me ake nufi da annabi manzo ne? Me ake nufi da ba abin bauta da gaskiya sai Allah? Kalmar ne fa ba wai mabiya suka jahilce ta ba, malamai suka jahilce ta. Wannan Yanayin sai su zo su ce a'a, mujahadatul kuffar, wannan durwatul islam ne, shine ai ƙarshen musuluncin. Wannan kayan university ne. Mu yanzu muna alifin ba'un musulunci, shine kalmar la ilaha illallah. Malamai ne biyu, wasu sun jahilce ta, wasu ya tajahalun. Kun san tajahul shine ya sani amma matsayin da yake da jin daɗin da yake zai sa ya ƙi yadda a bayyana tauhidi. Ya sani amma ba zai yadda a bayyana ba. Da su ake ma rikici. Yanzu zaka zo ka ce mutane mabiya sai ka ɗora su akan zurwatul sinamil islam, ƙarshen tozon musulunci. Kuma wurin haka ka halaka kanka, ka halaka ka halaka al'umma sallallahu alaihi wasallam, kuma ka tsammani kana aikin ƙwarai. Irin wannan manzo Allah yana jira da yana zai a cikin shubuhohin da suke damu mu da shi. Za su ce constitution, ko musulmi kun zo kun yi wani kwance tushe ne masu ke ko? Eh? Kwance tushe. Shin kun san yadda constitution ɗin nan ya zo? Kun san menene daluran musulmi su yi shi ko kasu yi shi kafin ku ce ma mutane kasu yi? Kun san dalura? Kun sani? Musulunci ne, bari mu yi kullum magana da gidanmu a Najeriya, domin shi ne ya shafe mu. Shehu Usman Dan Fodiyo rahmatullahi alaihi ya zo ya yi tajdid na addini, ba wai ba addini ba ne, mujaddadi ne. Ya gyara kurakuran da ake na bidiyo'i da sauransu, bori da shirki da komai, kuma duk littattafan shi ya nuna haka. Ƙoƙarin murƙushe shi, sai Allah ya ba su nasara, suka kafa daula ta musulunci. Aka zo aka karɓi tuta ko ina, aka kafa daula ta musulunci. Amma daular nan ta samu matsala. Na farko, ta zo kusan ƙarshen zamani, daidai da fitowan Turawa. Na biyu, mutanen nesa wanda suka je suka karɓi tuta wurin Shehu Usman Dan Fodiyo, tutar suka karɓa na mulki, amma littattafan shi irin Ihya'ul Sunna wa Ikhmadul Biɗa, Bayanul Biɗi, irin wannan littattafan nashi ba su ɗauka ba, domin ba wanda tarihi ya zo ya ce an ɗauko littattafan Ɗan Fodiyo ana koyarwa a fada, sai dai tuta kawai ta mulki. Saboda ka duk abin da yake hanawa shi aka koma. Na ɗaya, Ɗan Fodiyo ya hana koda da ba shi hana ba, cikin fikihu yake faɗa koda in hina ko da sun kuya wuya wurin gaisuwa haramun ne. Sun kuya wuya fa, kana zaune da mutum haka ya maka haka, da ke wucewa nan wani bawa na ga wani haka, wannan haram. Miƙewa za ka yi ma'a rajul ku gaisa. Kai makhlukin Allah, shi ma makhlukin Allah. Kai Abdullah, shi ma Abdullah. Ku gaisa, assalamu alaikum. Haka yake faruwa da aka karɓi tutar Shehu Ɗan Fodiyo. Saboda haka sai ta lalace.
Cikin abin da ake faɗa, wallahu alam, cewa an yi lokacin da in sarki ko mai abun nan zai zo ƙauye, to za a mai tanadin sabuwar wa Amarya, nan ne hotel ɗin shi.
Amarya.
Maganan ku cire takalmi, wannan ya tabbata. Akwai fada, to takalmin ka ma baka tafiya da takalmi, baka sa tufa mai kyau. Sannan kuma bayi, ƙabilun nan wanda yake ba su da yawa, ɗiba kawai ake yi a kama bayi, kuma ba sa kama ƙattin sai mata. Duk cikin irin wannan hali da bature. Sai bature ya ce shi ya zo ya hana bauta, ban zo sallah ku yi ta sallah, azumi ku yi ta azumi, haji ku je haji, ku yi kwai. Abinda dai ba za ku yi ba, akwai hudud na shari'a, ba zan ba ku ba. Daman da ake yi ba shi ita ake yi ba. Sai me? Sai ku ba da haraji. Wato suka doka mana jizya. A lokacin da suka zo wannan lokacin, tsakanin sarki musulmi Attahiru da wazir Buhari, malami ne kuma sarki ba malami ba ne, amma kuma akwai imani. Ya ce bai yadda sai an yaƙi da turawan nan. Su kuma Buhari yake cewa kaga mutanen nan sun gama Lakwaja, sun tsallako teku, sun gama Zaria, sun gama Kano. Nan ya rage tsaya. Sarki musulma ta yi da ce a ba su da nasara, imma al-maut imma shahada, imma shahada imma zaf abun nan nas. Sai waziri ya ce a'a, ya ce in ba za mu yaƙi da su ba mu hijira. Shi kuma waziri ya ce ya za a yi kamar gari Sokoto, Kano, in mun ce kowa ya hijira, ma'anar shi cikin rini ɗaya, cikin yini ɗaya, garin Kano, garin Sokoto, garin duka cikin kafurai, domin mun fita wa zai shigo? Shikenan. Ai babban hasara ce ga musulunci. Tun da dai ya ce sun ce ba za su hana mu kiran sallah ba, ba za su hana mu sallah ba, ba za su hana mu komai abin da muke yi ba, jizya kawai za su doka kanmu, kuma Allah yana jaraba bayin shi da abin da ke so. Mu yi hankuri, mu yi sulhu da su. Attahiru ce a ya tafi hijira, wurin hijira suka yaƙi da tura suka ya shahada, ya shahada. Sai kuma abin ya dame shi, ya ba da fatawa amma ta dame shi. Shine ya ce babu wani malami da ya sani sai da aika mai wasiƙa, shin wannan sulhun da na yi da tura wannan ya dace ko bai dace da shari'a ba? Ya ce duk wanda ya rubuta wa sai ya dawo mishi ce abin nan da kai shi ne ya dace da shari'a.
Allahu akbar.
Sannan ya samu natsuwa. To turawa dukan duka bai fi shekara 100 suka yi ba, sai gashi da suka tashi tafiya suka ɗau mulkin nan suka danka, tun mun ba ku mulkin ku tafi. Sun sa akwai ƙabilu da kafirai, suka sa ba mu mulkin nan a hannunmu. Shin fatawan Buharin nan ta yi amfani ko ta ba? Mulki na hannunmu. Cikin shekara 6 nan, in ka san mutanen da suka shiga musulunci, wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan. Sardauna shiga, in ya shiga ƙauye, ƙauyen ya musulunta. Tane da yawa sun musulunta, sai turawa hankalin su ya tashi, suka ce to ai mun bar Mene kuke cewa an bar baya da ƙura ko? Ko mene cikin lauje? Menene? Lauje cikin naɗi. Akwai lauje cikin naɗin. Shine sojojin da suka bari sun fi mu yawa, sun ba mu mulki na
Malamai.
Eh?
A koma kan shugabanni.
A'a, ba mu da matsala kan shugabanni. Shugabannin ma ba kashe su ake yi ba. An kashe Sardauna, an kashe Murtala, an baban gidan sura kada kashe. So matsalar mu a ina take? Eh? A soja, yawa. Faɗa da ƙarfi ka guji tsoro. Matsalar mu a soja ce kawai. To yanzu za ku fahimci nan ne matsalar take ko? To musulunci da yake buƙatar mu shine mu je inda matsalar take mu gyara. Shi yasa mallam ya ce a shiga soja, domin ya ga ɓarnar soja. Ya dawo, sun dawo umra da Sardauna. Sardauna ya tsaya Kano zai ga wayansu abubuwa nashi na siyasan su. Malam ya wuto daren Alhamis ya zo Kaduna, cikin daren Juma'an nan kawai ya waye gari cewa an kashe Sardauna. Ba ma Sardauna ba, Tafawa Balewa an kashe, ba ma shi ba, manyan sojojin musulmai malari duk an me an kashe. Ashe matsalar mu a soja take. Kuma duk wanda ya samu mulki bai yi maganin wannan matsalar ba zai samu matsala. Kullum Mursi kwanan nan an yi zaɓe-zaɓe irin wanda musulunci ya ce a yi wa amruhum shura bainahum. Mutane Misira sun fito sun yi zaɓe, sun zaɓi shugaba wanda suke so cikin 50 da wani abu cikin 100 duk shi ya ci. Ya canja shugaban sojan tsoho wani Ali Tantawi, ya kawo wannan Mursi a Sisi. To bai san duk gidan jiya ba ce.
Ba yi shekara ɗaya ba, shi wannan Mursin da ya Sisin da ya kawo yanzu ya juya, suka kama shi, suka kulle shi, kuma suka yi tuhume shi yana so ya bayyaka asirin Misira, saboda haka za a mai kisa. Suka kulle shi dai har ba a san ko guba suka ba shi mutu ba, Allah dai kaɗai ya sani. Ashe Ikhwan Muslim da suka samu cin nasara a Misira, suka kafa daula, suka yi komai, menene matsalar su? Ina ne guba take? Tana cikin me? Tana cikin soja. Shi yasa Hitler an yi zaɓe ya zama shugaban Germany. Da ya zama shugaban Germany, sai shi suna da wayo Turawa, sai ya gane matsalar su soja da 'yan sanda da security su ne matsala. Sai ya ce a'a, za mu yi namu sojojin. Nan take ya yi aka zuwa fada, in kana da wani abu same su. Ko Iran ɗin nan da suka yi revolution, suka kori Amerikawa, Ayatollah ya zo, suna yin haka sai samari suka haɗu da manyan sojojin suka ce bari su yi Revolutionary Guard. Yanzu suke riƙe da wannan missiles ɗin nan da ake na Iran da take aikawa Israel, su suke yin shi. Amma da an ci a bar soja, sojojin nan, wannan ya kos Ingila, wannan ya kos America, wannan ya kos wannan wurin kos ɗin nan ne, sai a ɗauke kwakwalwarka, sai a ɗauko ta Turawa a me a saka maka. Ashe matsalar mu security ne. Ƙasa muna da mutane, muna da jama'a, muna da siyasa, muna da komai. Matsalar mu security. Sai malam ya ce ku shiga me? To alhamdulillah, shi yasa muka shiga soja. Ni ma kaina ɗin nan akwai wani Kaftin Ali, Allah ya ji kanshi, ya rasu. Shi ya zo ya ce, "Malam, kana cewa shiga soja, kai ga yanka." Na zo abin nan, sai malam ya ce gashi fa da kai da abu to ku shiga. Muka ji ibadan, muka yi na soja, mun yi na shiga. Na tuna da na je Ibadan medical coding, wani doctor ya ɗibi jini na, a da fitsari da jini aka abun nan, sai aka kafa sunana da wayansu. Ni ina da matsala ta jini na, an samu protein, an samu wasu abubuwa haka, wai saboda haka will be disqualified. Sai na dawo na ce, "Kai, ni fa ina medical school ne, kun ce wannan ina da wayan nan a ciki yana nuna urinary tract infection, to ba maganin da za a bani in warke ne?" Na tambaye shi. "Oh, sorry, sorry, ah, sorry, sorry." Sannan ya soke sunana daga cikin wanda za a yi disqualifying da medical. Wannan labarin wata nan ga muku labari, na ba mallam labarin shi. Wata ran ya zo Makka, bayan ina Makka muna zaune, yana tare da wani Balarabe, yana gaya mana wahalan da musulmi ke samun shiga soja. Sai ya ba Balaraben labari, ya ce ga ma ɗana lokacin da zai suna so su disqualifying din shi. Na ce, "Ah, dan wannan labarin ma ashe ya riƙe shi a kai." Ko kwanan na an zo mun da wani yaro, wayan disqualified din shi, wai yana da me, yana da me, duk abubuwan da zai warke, wai wani blood pressure din shi ya tashi. To ya ganka soja ba dole ya tashi ba? Eh? Hanyoyi dai na hana mu me, amma dai mun dage sai mun shiga, mun dage sai mun me, dan nan ne matsalar mu. Shi yasa kowane local government ta tabbata 'ya'yanta ne aka kai. Kuna ji? To za ka ce, to duk wannan me ya sadu da wannan? Ina ma yaran nan bayani ne me yasa muka ce a shiga soja, don mu kare haƙƙinmu. Me yasa aka ce a shiga zaɓe? Domin ta hanyar zaɓe za ku tsayar da shugaba, ko ba haka ba? Ta hanyar zaɓe za ku tsayar da me?
In ba ya za a yi ku tsayar da shugaba? Yanzu su 'yan tawaye yaran nan da suka tashi suna ta'addanci, suna iya tsayar da shugaban da duka musulman Najeriya za su mishi da'a? Ba za su iya ba, ba su da capacity din ma. Ba su da capacity. Amma in muna da 'ya'yanmu a soja, in mulkin zaɓe za a yi yanzu dai kun gane cewa dai sai dai in ba ma son shugaba ya zama daga cikinmu ne zai zama. Ko ba ku gane ba? To shi masu ci nasara nan. Sun samu score. In dai muna son namu ya zama shugaba, za mu iya koko? To kuma illa Allah, haɗari ya zo, haɓo ya zo, musiba ta zo, a ce soja ba ma fata kuma ba ma so, kuma ba mu ce wani ya yi ba. Amma Murtala da lokacin su a IBB da Buhari da sauransu da suka yi mulkin Najeriya, ta hanyar me suka yi? Ta hanyar soja ko? Da suke wannan mulkin ƙasar ta musu ɗa'a ko ba ta yi ba? Ashe kenan mu musulmi ba mu iya samun shugaba da kowane musulmi zai mai ɗa'a sai ta hanya biyu: hanyar zaɓe da hanyar mai kuma hanyar soja. Saboda haka aka ce ku tsaya ku yi siyasa, ko da ta yi karo da haji, ka yi hankuri wannan hajin shekarar nan ka bari sai baɗi. Kuma in ana zaɓe ga kuma sallan azahar ta zo, ka yi hankuri, gara ma ka haɗa azahar da al'asar, ka kaɗa wannan ƙuri'an, ka dawo ka yi jam'a mene, jam'u suri, ka yi jam'u suri. Kuma ku shiga mai soja ko da za ta kwana, in ta kwana ta kwana da ku a sama. To ina wannan fiƙihun da fiƙihun da yara 'yan ƙanana za su zo da bindigan da in sun fara kashe mutane ko ƙauyensu ma ba za su iya mulki ba, kuma su ce jihadi suke yi. Kun gane abu? Saboda ka fiƙihun zamanin nan, jihadin gaske ku yi siyasa, jihadin gaske ku shiga me? Duka. Shine fiƙihu. Kuma shine za mu iya, ko ba za mu iya ba? To saboda haka ya zama jihad. Saboda haka yaran nan muna kiransu, na ɗaya, ba za ku taɓa cin nasara ba, domin mutanen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya kashe, ya za a yi masu ci nasara duniya? Za ka tarwatsa ka, sannan kuma ka je can ka samu hushin Ubangiji. Jami'an annabi ya ce yamruquna yamruquna min ad-din kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya. Ba addini. Saboda haka muna kiransu, yara nan suke ɗaukan makami da sunan addini, ba nan ake so ba. Ku je ku yi karatu, ku je ku yi ilimi. Ilimin nan kuma duka biyu, akwai ilimin shari'a. Wani shari'an ma kuma ba wai sai kowa da kowa ya yi ya zama irin Imam Malik, Imam Buhari, wasu ta'ifatun, ba kowa sai ya zama ba. Amma abin da ake so kowane musulmi ya sani shine ma'lum min ad-din bid darura. Kowane musulmi ya kamata ya san wani abu, shi yasa irin su littafin al-Akhdari bai kamata wani musulmi bai san shi ba, domin nan ne zaka gyara sallanka, surin al-izziya, ka gyara azuminka da sauransu. Wannan dole kowa sai ya sani. In muna da gwamnati sosai ma za ta samu ƙarar tun daga primary kafin mutum ya ƙare secondary har ya sauke risala, kamar yadda Saudi Arabia take yi. Daga primary ka in ka ƙare secondary fa, ba university ba fa, Wanda ya ƙare secondary a muqarrarat ɗinsu secondary ya zama babban malami, ba mai cutar shi, ba mai yaudarar shi, domin duk ya san ahkam. To inda mun yi haka za mu tsare addini, ma'lum min addini bid darura. Sannan kuma tafannun wa takhassus, sai mu bari wa'yansu wa'yanda suke da hazaka a wannan fannin su je su yi, amma kuma wa'yansu su je su likitanci, wasu su yi da injiniya, wani su yi accountant, wani ga sunan fanni iri-iri, wani ma ya koyi international politics domin sanin siyasar duniya, shi ma muna buƙatan su. Domin wani lokaci zai zo musulmi dole su yi muwalati da wa'anda ba sa cutar da su, da wa'anda ba sa hana su addinin su, domin kare kansu daga wa'anda ke cutar da su kuma suna hana su addinin su. Kun gane? To su waye za su gane masu cutar da mu da mara cutar da mu? Masu political scientists. Kun ga wanda zo yana political science babban malami ne fa, kuma yana muna dirasa a abin da ya fi muhimmanci ma akan wani abu da muke yi. Domin zai ce musu kai ku kiyayi can, ga inda nan ya fi sauƙi sauƙi, gashi nan nan ya fi sauƙi sauƙi. Kan mu yadda nassi ya ruɗa mu. To saboda haka wannan darasi na samari ne masu zafin kai, ba san yadda abubuwa suke ba, kuma suna karanta Kur'ani amma bai wuce mai makogwaransu. Da yana wuce makogwaransu ya shiga zuciya, sun fahimce shi, za su gane cewa fa kallafa ma rai sai abin da za ta iya, sannan kuma sai ya san al'umma shi me za ta iya, al'umma me za ta iya. Kakka ɗora al'umma akan abin da ba za ta iya ba, ka bi ta a hankali a hankali. Kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba bima kuntum tadrusun. Rabbaniyin su ne masu nuna ƙananan ilimi kafin a je babban. Qur'ani ya ce in ƙanana ƙanana ka iya ahlari kafin ka je ka ɗauko mudawwana ko muktasar, ka iya ƙananan ilimi. Haka Qur'ani ya ce. To saboda haka wannan bayani duka yana cikin constitution ne. Magana da nake constitution, constitution ma'anar shi yarjejeniya. Yarjejeniya tsakanin mutane shine yarjejeniya. Shin a musulunci akwai hudna? A cikin musulunci akwai yarjejeniya ko babu yarjejeniya? Wannan yarjejeniyan ana yin ta da kafirai ko ba a yi? Dukkan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yarjejeniya da kafirai, kuma wannan yarjejeniyan suwa suke yi? Shugabannin musulmai ke yi, ba mutane ba, ba yara ba, ba masu zafin kai ba. Me yasa shugabanni? Domin annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imamu junna. Al-imam junna, imam shine wanda musulmai suka yadda ya zama shugabansu. Kamar da muka ce in an yi zaɓe akwai musulmin da zai ce bai yadda da shugabancin wannan wanda aka zaɓa ba? In kuma ɗaya ɓangaren ne, akwai wanda zai ce bai yadda da shugabancin shi ba? To su ne al'imam junna, su ne makariya, suke tsayawa su ga meye maslahan al'umma har su yi constitution. Lokacin da Waziri Buhari ya tsaya aka yi sulhu da Turawa, wannan sulhun constitution ne. Mutanenku su ma wayannan mutanen su kawo nasu, a haɗu mu yi muku sojan da zai kare nan ƙasan, ya kare dukiyarku, ya kare dukiyarsu, ya hana zubar da jini, ya hana zubar da jini, ya hana sata, ya hana sata. Ku kawo mu kawo, a haɗu. Wannan constitution ne. Kowa ya zauna lafiya.
Sai ya ga iyakan abin da za mu yi a wannan lokacin ne aka yi wannan yarjejeniya, shine constitution. Har Bature ya ce zai tafi zai miƙe mulki, a zo a yi constitution. Su Sardaunan nan da kake gani, su Tafawa Ɓalewa wannan, su suka yi constitution din ai. Suna kare haƙƙin wancan, su ma suna kare haƙƙinsu, ana jani in jaka, jani in jaka, har a kai abin da yake kowane ɓangare zai iya hankuri. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sulhul Hudaybiyya, sai da aka yi hankuri. Wani sahabban ma sun yi hushi ƙwarai da gaske, domin suna ganin an cuci musulmai. Alhali da ƙarshe kuma maslaha ce gawa mu ma da ya constitution din lokacin an cire kaza, amma daga ƙarshe ya zama muna maslaha, domin mulki ya dawo mai kanmu. Mun yi karatu, shi yasa su Sardauna ƙoƙari suke da sauri sauri a gina ABU, a gina kaza, a gina, ku sauri ku yi me. Akwai cikin labarin da ake cewa an taɓa kawo wa Sardauna sunayen wanda suka ci jarabawa. Number one dai ba mu ba, number two ba mu ba, namu suna can ƙasa. Saboda haka wancan za a ba admission. Sai Sardauna juya takardar, ya ce yayin nan na saman su za a ba. Son kai, ka so kanka, ka so naka. Domin al'umma ta fito da sauri da sauri, ta yi ilimi, ta shiga soja, ta yi kaza, mu riƙe kanmu, ba abin da ba su yi muna ba. To saboda haka duk constitution ya kawo shi. Saboda haka wai wani yaro ya zo yana maganan constitution haram ne, constitution ne, bai san ma musuluncin ba gaba ɗaya, bai sani ba. Yajhal islam. Aka ce ma la yatimmul wajib illa bihi fa huwa wajibun. Duk abin da wajibi bai yi da shi ma wajibi ne. Mutum ne da kuka gina wannan masallaci, ba kun yi rufin kwano ba? Kafinta ke rufin kwano ko? Kun yi jinga da su, kafinta za ka yi rufin kwano, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. An yi jinga da shi na zabi haka, to watakila miliyan 3 ne ko 4, ban sani ba. Miliyan 3, 4. To an ba shi kuɗi. Bayan kun ba shi kuɗi sai dawo sai ce, a to ku kawo mun tsanin da zan hau, ku kawo mun tsani. Sai ku ce a'a, ai ma la yatimul wajib, ba sai mun ce tsani ba, tun da kai ma ka san ba za ka iya hawa ka yi muna rufi ba sai da tsani, to tsanin nan na cikin wannan kuɗin. Duk abin da wajibi bai iya yi, to hanyar shi ma wajiba ce. Yanzu abin da muka ce muku, imama, shugabancin musulmai wajibi ne. To a yanzu zaman nan da muke yi, ta wace hanya za ka iya zama shugaban musulmai duka, ba shugaban ta'ifa ba, ba shugaban ɓangare ba, shugaban musulman gaba ɗaya, ta wace hanya za ka iya bi? Ta siyasa. To wannan siyasa wace irin siyasa kuma? Ko dai demokradiyya ko military dictatorship, ɗayan biyu. To duniya yanzu an kyamace military, kuma an yi military suna samun wahala. In an yi military ma cutar da ake musulmai mutane ba su sani ba. Bari mu ga cikin shugaban sojoji, wata rana ya naɗa wani shugaban Central Bank musulmi. Sai wannan shugaban Central Bank ɗin yana cikin ɗaliban malam, sai zai ce, malam, ni zan bar wannan aiki. Ya ce me yasa? Ya ce maƙudan kuɗin da muke aikawa America abin ya wuce hankalin mutane. Sai malam ya ce to in ka bar aikin ba za a ɗauko nasa ba? Ya ce eh. Wancan ba zai ci gaba da kai kuɗin ba? Ya ce eh. Ya ce ashe har gara kai kana wurin kana ɗan rage abin da za ka iya ragewa.
Amma na abin da yake nufi, duk mulkin soja da kake gani inda ya zauna, to Turawa za su ce kai ka yi muna kaza ko mu matsa cewa kai ba democracy ba ne. Ka yi muna kaza ko mu matsa kai ba democracy ba ne. Saboda haka sojojin ma sun fi ba Turawa maƙudan kuɗin jama'a. Amma wanda yake shugaba ne ya san jama'a suka zaɓe shi, suna son shi, Turawa na tsoron shi. Domin zai ce, "My people, they elected me, in ban yi ba kaza." Kun fahimta? Saboda haka democracy a wannan zamani da muke ciki matakala ce na samun shugaba. Soja da kake gani matakala ce na tsayar da mai shugaba. Banda ita abu ɗaya rage, shine almulukiya. Sarki ya mutu a naɗawa, a naɗa ɗan shi. Lokacin da musulunci ke mulukiya, akwai shekarun da aka yi yaro ɗan shekara 12 shine khalifa musulmai. Ko kun ga ya dace? Musulunci ne? To kai da kake maganan musulunci kake so, wane kake so mu yi? Mulukiya muke so a yi? Wane ɗan wane? Su ne za su zama shugabanninmu? Kuma Allah na ce muna wa amruhum shura, amruhum shura, ba wane ɗan wane ba. Me ya rusa shi'anci? Abu ɗaya ne rusa shi'anci. Qur'ani da ya ce wa amruhum shura, a zaɓa, ba wai wani jika ko dangantaka annabi ba, a'a, al'amarin al'umman nan yadda suka ce a yi shura ne. Kuma yana na cikin Bukhari da Umar ya huɗu ba gaban duka sahabbai, Ali bin Abi Talib na ciki, ya ce duk wanda ya sake naɗa wani ba tare da shawara da musulmai ba, to wannan wanda ya miƙa hannu aka yi mai mubaya'a da wanda ya miƙa a kashe su, don ba hanyar musulunci ba ne. To so mulukiya dai a ƙasan nan a ajiye ta gefe, domin bai tsamana ko wani zai ce shi ɗan sarki ba ne wai ya zama me? Ya zama shugaban head of state. Ko akwai? To me rage? Demokratiya da me kuma? Da military. Shi yasa aka ce ku tsaya ku yi siyasa. Shi yasa wani lokaci malam ke cewa wannan fa siyasan nan ta fi muhimmanci akan sallah fa, ba wai ku ba sallah ba. Domin ni wallahi a rayuwa ta har yau ban ga mutum da ke tsare sallah kamar malam ba. Minti 30 kafin lokacin sallah hankalin shi ya tashi, yana ƙoƙarin ya tsarki ya alwala. Kuma kusan yana giran kadi ma nan gidanmu shi ke a salatu khairu minan nawm. Ya zo ya kiran salatu khairu minan nawm, sannan ya zo ya kiran sallan fitowa alfijiri, sannan ya zo ya tatta da mu duka da iyali. Ba wai bai son sallah ba ne, ba wai kuma yana ƙin sallah ba ne, a'a, shi ya gani lokacin da ke Sardauna sallah su tara, kowa ya gudu, ministoci sun gudu, mutanen suwaye makwabtan mutanen anguwar sarki da kawo da anguwar shanu da me da wadarawa, daga jin halbin bindiga kowa ya shige ya kulle. Mutum tara suka yi wa Sardauna sallah. Ya ga me shugabanci, ya ce ku tsaya kusa shugaba. To yanzu kuma muna da shugaba yanzu ko? Amma halin da muka shiga ciki, akwai wani nan a Najeriya wanda halin bai taba shi ba? Akwai wani suke gaya mana, kun san wanda suka fi wahala? Masu kuɗin. Akwai suna da jirage, an ci jirage yanzu masu kamfanin jirage sai rugujewa suke yi. Domin ka je airport ba kowa. A sa mai kawai daga Kaduna ya kai Lagos, man da za a sa kawai ya fi miliyan 5. To mutanen da za ka ɗauka babu. Pilot kuma kowane wata sai ka bashi dala 10,000 albashi. An shiga ba shiga ba, ya tashi bai tashi ba.
Saboda haka ba wanda aka dagula wa hisabi kamar masu kuɗi. Ko har yanzu ko ba ku ji ba wannan guwan? Ba ku ji wahalan ba? A'a. Eh? Tana cikin mu? To duk sababinta, duka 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 sababinta mutum ɗaya ne tak. Mutum ɗaya zai yi magana. Mutum ɗaya ne zai ce na cire tallafin mai. Na ɗaya ya ciru, na biyu kuma kowa ya ji ame a jikin shi. Shin wannan mutumin ɗayan nan da zai iya ruguza kuɗin masu kuɗi, talaka kuma ya mai da shi cin tafasa? Eh? Wannan mutumin nan ko wannan matsayin nan yana da mahimmanci ko bai da? Ai yanzu ba sai an ma mutum bayani ba, ai mai jiki me ake cewa? Ma'anar shi, ku tsayar da demokrasi ɗin yafi, shine a haffu dararain, irtikabu a haffu ad-dararain. Tunda shi ainihin shura na musulunci ba mu ma ya bayyana ba, har tun lokacin sahabbai ya buwaya. Uthman bin Affan shi kaɗai ne da Umar ya tashi tsaye ya yi musu wa'azi, ya tsoratar da su. Shine Uthman bin Affan aka zaɓe shi da shura. Shi ma ya kai kashe shi aka yi, da aka kashe shi kenan sai shura ta ɓace. In a lokacin sahabbai wannan shuran da kyar suka yi ta, kai yau ɗin nan ta hanyar shuran ne za ka samu shugaba? Ba za ka iya ba. Saboda haka ba abin da ya rage mana sai hanya biyu, hanyar demokrasi da kuma hanyar me? To kuma na military ba ma fatan shi, domin mun san ba nasara yake ci ba. Sannan kuma wani abu da military, wato in ka haɗu, kuka haɗu group kuka yi kuko, to cikinku kuma Turawa za su ce kai kuma ture wancan. Ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ya faru. Shi ma ture wancan, shi ma me? In dai akwai military sun dinga cin juna. So ashe gara mu tsaya a yi zaɓe, mu samu shugaba, mu goya mai baya, ya tsaya ya kyare. Kuma mun ce ba muna ce kada ya wasu adalci ba, ko kai ba musulmi ne ya maka adalci, domin adalci an san shi da musulunci. In mun tsaya mun yi adalci to shine hanya. Saboda haka kun ga kenan maganan constitution, in mun samu shugaba kuma a hankali a hankali muna iya canja constitution ya yi abin da muke so. Mun ga haka a Zamfara, da aka yi shugaba gwamna ya kira majalisa, aka yi dokar shari'a musulunci a Zamfara, an yanke hannun ɓarawo. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Domin me? An yi doka ta hanyar me? Constitution. Amma da wasu 'yan taratsi ne suka tashi, da su duk an bi an halbe su, an kashe su. Saboda haka a nan za mu tsaya, na ga lokaci ya kusa na sallah. Ko mai tambaya an sami shi tambaya. Allah ya shirya da mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa alaikum salam. A'a, abun da a malam ya ce wani makamai? Malam ya ce in har muna tara makamai, ku ya kamata ku fi mu sanin inda muka aje su. Eh? Abun da nake ƙoƙarin nuna maka nan, darasin shine sun kashe Sardauna don musulunci, amma kuma sun kashe shi don ƙaryar da Turawa ke musu. Domin su da Bature ya yi magana sun ɗauke ta kamar aya ce a wurin mumuni. Na ɗaya ke. Na biyu, ba ka amincewa mulkin soja. Saboda haka ku saka mutanenku a soja su shiga su mamaye, yanda ba za a yi amfani da soja a cuce ku ba.
Saurara.
Na. To, al'umma, a takbir. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, sannan Allah ya sakan yawa mufti a Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da alkhairi. Sannan duk wanda ya saru wannan nasiha ya san cewa duniya aka yi makaratu, ba ƙasar mu Najeriya ma gabaki ɗaya ba. Sannan za ka samu ilimi su kafa na islamiyya, sannan na siyasa, na mu'amala, duka malam ya karatun shi, duk wanda ya bi karatun zai fahimci haka. To akwai tambayoyi. Kafin tambayoyi, muna yi wa 'yar malam barka da zuwa, musamman Kanar Sambo CSA na malam, sa'annan Malam Nasiru Ayuba da Malam Usman Sambo da ma Sheikh Nuhu Alhafiz da Malam Abdullahi Umar da Malam Salisu Hassan da Alhaji Hashimu Adamu. Muna yi muku barka da zuwa wannan wuri, muna godiya. Sannan akwai mai tambaya na farko da ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Ina son malam ya yi jan hankali ga matasa da su riƙe amana ga duk aikin da aka sa su su yi. Sannan matasa da al'umma su daina sace-sace, domin satan kayan wani bai da kyau." Daga Salisu Ilyasu Ibrahim Hayin Banki.
To gaskiya wannan yayi da nasiha mai kyau. Wato in kana son arziki, ka tsaya ka riƙe amana. Matashi bai da jari kamar amana. Mun ga mutanen dan amanansu suke samun promotion, Allah ta ɗaukaka su don amana. Mun ga kuma wayansu don ha'incinsu, bayan ya yi sama kuma sai ka ga ya yi ƙasa. Ashe yanzu in kana da amana, neman ka za dinga yi ko ina kake. Saboda ku riƙe amana, ka ku yi sata, ku bar yaudara, ku bar ha'inci, sannan kuma ku bar alfasha da munkar. Domin duk wanda ya ce alfasha da munkar shine hanyar shi ta neman arziki, to wannan zai taɓe, za a lalata shi, kuma ya zo ya zama daga ƙarshen ma bai samu arzikin ba.
Na mai tambaya ta gaba ta ce, "Assalamu alaikum. Allah mai da malam gida lafiya.
Amin.
Don Allah malam, ka yi mana bayani menene sharɗin hijabi, wasu irin kaya mace za ta sa a ce ta sanya hijabi. Na gode."
To hijab ma'anan shi wato wani abu da zai sha maka ce tsakanin maza da mata. Shi yasa Allah ya ce, wai za su altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. In kun tambayi wani abu na mata, na abubuwa daga mata, to tsakaninku ya zama akwai kyalle, akwai hijabi. Saboda haka hijabin mace ya danganta daga irin mace ce. In mace ce wadda ake sha'awanta, to dukkan ta gaba ɗayanta al'aura ce. In kuma ƙawa'id minan nisa'a ce, ƙawa'id wato mace da ta tsufa wadda ke galibi ba a sha'awarta, to wannan ko da gyale ne ma bata saka ba, kawai ɗan kwali irin bata rufe ba, to wannan babu komai. Amma mace da ake sha'awa, to ya kamata ta saka hijabinta, ta rufe jikinta gaba ɗaya. In kuma Allah ya yi mata siga mai kyau ta fuska, ya zama wajibi ta rufe wannan fuska, domin duk abin da zai sa yaro ko matashi ko mutum ya sake waiwaya ya kalli mace sau biyu, to wannan macen ya zama wajibi ta kare fuskanta. Amma in wadda Allah ya riga ya mata hijabi a fuska, wato samari in sun kalle ta ma ba su sake kallo, to wannan Allah ya tsirar da ita, ba sai ta kulle fuskarta ba.
Sai Allah saka malam da alkhairi. Sai mai tambaya na gaba ya ce, "Assalamu alaikum malam, don Allah mutum ne bai da lafiya, sai ya hau mashin, ya hau da a caɓa kenan domin zai a kai shi asibiti. A hanyar zuwa asibiti sai ya faɗo ya mutu. Wannan faɗo ya zama shine sanadiyar mutuwarsa. Shin wannan mai dan a caɓan ne zai yi azumi akan shi ya kashe shi sanadiyar mutuwar shi ko?"
Eh, ai wannan ya shine sababin faɗuwa daga keken da yake tukawa ko?
Na.
Ya zama sababi, amma ba da gangan ba. To tunda ba da gangan ba ne, akwai azumin kafara. Wannan tuba ne zuwa ga Ubangiji, ya azumi wata 2 jere domin kisa da ya yi ko ya sabbaba wanda yake ba da gangan ba.
Na Allah saka.
A ai inda keke napep ɗin tsaye yake ya faɗo daga gare shi zai mutu? To ashe aikin nan da yake ya ƙara sabbaba wurin kashe shi.
Na. Sai To, sai mai tambaya na ƙarshe ya ce, malam, mutum ne ya mutu ya bar gida, ya bar gado, a cikin gadon akwai kamfani, sai aka ci gaba da kasuwanci ana raba wannan riban da ke cikin wannan kamfanin. Shin mene ne hukuncin haka?
Eh, yayi kyau, ya fi haka. Kamfani su tsayar da shi, amma wurin kamfanin a raba gadon daidai yadda hissa kowa take a gado. In uwa ce suna da 'ya'ya, to za a ba su sumunin kuɗin kamfani a cire mata. Wannan kuma maza lizzakari mithlu hadhil unthayayn, ko a cire mishi haka a yi ta yi. Amma ran da aka kai kamfani za a naɗe shi a mai da shi kuɗi ko ne sai kuɗin kuma a raba mutane.
Allah sa ya kai.
Amin.
Wannan shine ƙarshen zaman mu a wannan zama, amma kafin nan akwai bayanai da shugabanni ya su yi. Mafi ƙarancin mutum uku ne, da suna da yawa, amma an rage an koma uku. Da haka zan fara kiran shugaban kwamitin wannan masallaci na Imamu Malik bin Anas, wanda da yake a ce yanzu kuma Imam Malik bin Anas Mosque.
To, alhamdulillah.
Shine Alhaji Bilyamin S. Galadima, sarkin jama'an Jauro. To, yana wato za mu kira mutum na gaba. To, matsalake shi, za mu kira shugaban wannan ƙungiya, sa'annan ya sanya ya yi bayani a madadin shugaban Jama'at Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wannan ƙungiya gaba ke na wannan anguwa, shine Alhaji Gambala Walkai Gama Haimbai.
Alhamdulillah, yau gama.
To. To. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. A ɗan takaitaccen tarihi a wannan masallaci namu mai albarka, kamar yadda babban bako Allah ya kaddara mashi ziyartar wannan masallaci. Wannan masallaci shine masallacin farko na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan unguwa tamu. Kuma wannan masallaci an fara sallah ne tun wajen shekara 40 da wani abu da suka wuce a ƙarƙashin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan lokaci ana bayayya ne, wayanda suke masu yi ƙarfe 2 idan kafin su yi, mu masu yi ƙarfe 1 sai mu yi sallah, su kuma zo ƙarfe 2 su yi sallah. Mu ba za mu kira sallah ba, amma da yake su in sun zo za su kira sallah. Haka ake ta yi har aka waye gari limamin da yake jagoran sallah ƙarfe 2, Allah Tabaraka wa ta'ala ya mashi rasuwa. To waɗanda suke tare da shi ba su karatu, mu kuma wanda muke tare muna ta ƙoƙarin karatu, domin akwai masu zuwa ƙoƙarin zuwa makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a wannan lokaci. Allah Tabaraka wa ta'ala sai kaddara aka samu liman daga cikin mu wanda aka naɗa limami a wannan masallaci, su kuma sai aka waye gari sun janye gaba ɗaya, sun ce a bar mana. To daga nan wuri na asasa a matsayin ƙaramin wuri har aka wayi gari ya samu faɗaɗa kaɗan. Sai aka wayi gari kwanan nan yanda aka gina shi haka, akwai wani bawan Allah bayan an yi maganar gidansa ya karɓi wani yanki na kuɗi, wani yanki kuma ya ce ya bar fi sabilillah da gida wanda ga makaranta nan kusa da wannan masallaci, wanda aka assasa wannan aikin masallaci ya kai matakin da yake a kai yanzu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala kadara aka raya shi zuwa wannan mataki. Wannan dalilin ne ma yasa muka yi ƙoƙarin gayyatar dakta don ya zo ya buɗe wannan masallaci, ya sa masallacin albarka, kuma ya sama wurin albarka, ya ga wurin kuma da addu'a mafifici alkhairi cikin addu'o'i sakamakon abin da ya faru a inda ya faru a lokacin da ya faru. Muna fatar Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ma shugabanmu, jagoranmu, dokta kuma baba gare mu yanzu a cikin addini. Muna fatar Ubangiji Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mashi da alkhairi. Ya Allah, da shi da ainihin ƴan riƙe sa, Allah ka maida mana su gida lafiya. Allah ka ƙarfafi mana gwiwarsa wajen yaɗa wannan da'awa ta addinin musulunci da kuma istiƙama wajen tabbatuwa akan abin da yake shine gaskiya. Domin matsalolin da yake damu mu a yanzu a cikin musulunci, musamman kamar yadda dakta ya taɓa ɓangaren matasa, to kowane ɓangare muna da matsaloli. Idan ma ka ɗauki wa'ancan Khawarij wanda suka ware suna yaƙar mutane, akwai masu matsala a cikin gida wanda ba su kai matakin ba amma su ce sun kai, kuma abin bai kai inda ya kai ba a ce an kai. Fatawoyi manyan magabatan malamai wa'anda suka gina addinin nan, suka ɗauki ɗawainiyar addinin nan, suka yaɗa shi zuwa har lokacin da Allah gada da mu yanzu, da yawa a cikin matasan mu akwai wanda suke ganin sun yi kuskure.
Wanda kuma wannan wata musiba ce wata ke damu mu a wannan lokaci. Muna fatar malam zai ci gaba da irin wannan da'awa don a ga a jawo hankalin matasa don mu dawo daga cikin taitayin mu. Muna fatar Allah tabaraka wa ta'ala sanya albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Shugaban wannan ƙungiya kenan, Alhaji Gambalawal, kuma kai ga mahayin banki, ɗaya daga cikin majalisar sarki. Da haka za to malam, to don haka za mu miƙa abin magana zuwa ga shugabanmu, sarkin wannan anguwa namu, Malam Mahmud Shehu Galadima, don ya sanya wannan zama.
Da mu ya mai da shi gida lafiya.
Amin.
Allah ya ba mu ikon yin amfani da shi da aiki da shi. Sauran al'umma da suka ansa wannan kira suka zo, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Waɗanda suka taimaka daga addu'a da aiki da su, Allah ya saka. Fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a gidajen gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Bayanin mai girma sarkin hayin banki, Malam Mahmud Shehu Galadima. Da aka samu kira limamin wannan masallaci, Sheikh Abdullahi Isa.
Malam, yi musu magana na abu
Malam Abdullahi Isa, imam na wannan masallaci.
Ga nan a buɗe mashi, a buɗe mashi. Ga ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Babban malaminmu a Sheikh, a lokaci na biyu dokta, a lokaci na gaba mufti, Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah, manyan malamai na wannan makaranta mai albarka, wannan jami'a, su ne ɗalibai ne a makaranta, amma mu malamai ne su gurinmu. Sauran ɗalibai na wannan makaranta, wannan jami'a mai albarka, kaman akwai babban sarkinmu Alhaji Mahmud Shehu Galadima, manya da masu anguwanni da manyan baƙin da muka gayyato wannan waje, da sauran 'yan kwamitin wannan masallaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu auren rayuwa, ya haɗa mu a wannan waje mai albarka, shine domin ƙaddamar da wannan masallaci da muka raɗa ma suna a masjidin Imam Malik bin Anas rahimahullah. Bayan shi akwai makaranta a nan baya wadda insha Allah ita ma, duk da mun ɗan zauna mun ɗan miƙa ƙoƙon baranmu na neman shawara akan me ya dace da makarantar, sashe suka abin nan suka ba mu shawara akan to a haɗe ta da masallacin mana, Markaz Imam Malik bin Anas rahimahullah, wanda tana nan bayan makaranta. Muna roƙon malam ya tashi, muna sa ran insha Allah za mu roƙi alfarma malam ya ɗan zagaya ciki domin ya duba ya gani, a sanya mana albarka. A wannan kenan. So malaja hankalinmu musamman matasa matasanmu masu tasowa a yau, domin babban jan hankalin shine shi nau'in ilimi karantarwa. Kowace al'umma akan karance ta ne wani matsayi ya kamata a fara aji da tun farko. Alhamdulillah, Allah ya saka malam da alkhairi.
Amin.
Domin galibin yanzu wanda zaka je ka samu wani ka ɗauko wani abu can mai nisa, mai yawa bai iya tsarki ba. Da za ka tsare shi har kullum. Ni nakan buga misali a wannan masallaci namu, na ce wani malami ne mai kudabi yake cewa sallah nan wadda muke gabatarwa ita kanta mun saba muna yi yau da kullum. Wani malami yake cewa tana da matsaloli 12,000. Ni nake jagorantar sallar, nikan ce da za a tsare mu a nan a ce sai mun kawo 100 kamin mutum ya fita, so sai a sha mamaki, sai mu sha mamaki. So da wannan kenan, wannan malam kamar ya san abun da muke da kishirwa a kai Wannan al'umma babban matsalolin da muke fuskanta yanzu, ya za mu yi addinin ma gaba ɗaya. Abun yana neman muna dawo kamar sabo can yadda ba a san addinin ba. To yana neman ya sake dawo mana yanzu ga abin da aka ya kamata a aika ma al'umma da saƙo wanda zai amfani al'umma, amma kuma sai a fake a karkata zuwa wani abu wanda ya fi ƙarfin hankalin wannan al'umma, wanda da yawa ire-iren wannan maimakon ya kawo maslaha ga al'umma sai ya kawo musiba, kamar yanayin da muka samu kawunan mu a ciki. A sunnar da muke da'awa za ka samu wannan ya yi can, wannan ya yi nan, wani ya buga nan, wani ma nan ya yi, wanda sunna ce muke da'awa akan ta, mun yadda mun ittifaqan akan sunna ce. Amma shi nau'in ilimi, Allah ya saka mu malam da alkhairi, lalla ku ce amin.
Amin, amin.
Domin mu ba wanda ya ji hankalin mu kenan, muna saurare a wanda bai wuci hankalin shi bai wuce ya ɗauki ƙawa'idi ba ma ko ahalari, sai ka je ka ja mai mudawwana, me zai fahimta ciki? Ko ka ɗauko motasar wanda malaman kansu sai wanda ya sha shayi. Da wanda Allah ya saka mu malam da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah muke roƙo ya ji kan magabata, Allah ya sanya ma rayuwa albarka, Allah ya tsare mana shi, Allah ya tsare mana shi, ya kare mana shi.
Amin.
Allah muke roƙo ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa ci gaba da wannan da'awa kamar yadda ya faro ta. Ya Allah, duk abin da zai zama mana alkhairi a wannan ƙasa, Allah ya tabbata mana da shi. Abin da zai zama mana akasin haka, ya Allah ka kawo mana da shi. Allah ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasar mu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayani ke na imam. Don haka a wannan shine ƙarshen zaman mu, sai yanzu rufe taro ne za a yi da addu'a. Muna roƙon Allah subhanahu wataala inda su malam suka zo lafiya mai da su gida lafiya. Sa'an nan abin da aka karanta mana, Allah ba mu ikon aiki da abin da aka karanta mana. Sannan mu riƙe cewa mu ƙara kullum malamai suna karantar da mu haƙuri. Dr. Ahmad Abubakar Muhammad Gumi, in aka zo an yi wata kalma, wani karatu, aka yi ta surutu a social media da gidan rediyo da TV da sauransu. A yi mai magana ka ce idan kai bai haushi ba salati kake so yi. Da haka za mu ba ma sarkin malamai na wannan anguwa namu, Malam Ma'azu, sarkin malamai ɗaya daga cikin ɗan majalisar sarki, ya kulle wannan zama da addu'a.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don haka duk abin da malamai za su faɗa sun faɗa, muna fatan abubuwan duk da aka faɗa Allah ta'ala ya sanya albarka. Sai dai ɗan abin da nake so in ce, kamar yadda malam ya jawo hankalinmu, watan ala kulla halin mutane guda uku a rayuwa, idan babu mutane uku tare da su, to akwai matsala. Na farko, duk lokacin da ka samu matashin ilimi, babu dattijan ilimi kusa da shi, to akwai matsala. Duk inda ka samu matashin mai kuɗi, babu tsohon mai kuɗi kusa da shi, wallahi akwai matsala. Duk inda ka samu matashin ainihin mai sarauta, babu dattijan mai sarauta kusa da shi, shi ma akwai taɓargaza. Ina fata an gane. To don haka ya ala kulla halin, kamar yadda malam ya jawo hankalinmu, matasan mu Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya mana su, dattawan mu ma Allah ta'ala ya shirya mana su, masu halin mu Allah tabaraka wa ta'ala ya shirya mana su. Don haka babu wani abin da za mu ce face in ce mu yi salati ga manzon Allah sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم رفع عن نيجيريا البلاء والوباء والغلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رفع عن نيجيريا البلاء والوباء والغلاء برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، برحمتك نستغيث يا الله، فأغثنا يا أرحم الراحمين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.